Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 21 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tunda ya shiga falon gabaki ɗaya yanayin shi ya canja, shi dai kawai ya ji ya shiga wani yanayi na daban wanda ya kasa gane mishi. Ta fito kamar yadda ta saba, ta shigo tana yauki tana karereya, ta samu wuri kusa da shi ta zauna. Ko kallonta bai yi ba, kan shi yana son kai ta ce, "Baby, lafiya kuwa?" Ya ɗago idanuwan shi waɗanda har sun fara kada sun koma ja. Ya yi mata ɗan guntun murmushi ya ce, "Wallahi ba na jin daɗi ne." Zaro ido ce waje ta ce, "To me yake damun ka?" "Ni ma ban sani ba, ciwon kai ne dai kawai, amma zai daina. Am dama an jima zan ɗan yi tafiya zuwa Kano." Bata bari ya karasa ba ta kasance da cewa, "Haba my love, bikin kwata-kwata kwana nawa ya rage, sannan yanzu ka ce wai za ka yi tafiya bayan ka san muna tsaka da shirye-shirye ne kuma babu lokaci isasshe." Ya ce, "Haba, kar ki damu. Idan na tafi yau, gobe nake so in dawo zuwa dare. Idan na dawo zan zo tare da abokina Jamal." Ta ce, "To kaga akwai kuɗaɗen da nake so zaka ba na shirye-shiryen biki, sannan ga bugo invitation, kuma za a je a yi batun kama hall da wurin da muke so mu kama. Ga lokaci ya ƙure." Sallama Zaituna ce ta katse su ta ce Sallamar Zaituna ce ta katse su, babu wanda ya amsa mata sallamar. Sai ma daka mata tsawa da Ziyada ta, "Lafiya malama, muna saka da magana zaki faɗo mana?" Kanta a kasa ta ce, "Ya haƙuri, wayar ki ce ake ta kiran ki tun da shine nace bari in ka miki." Ya tsana fuska ce ta ce, "Ba ni nan. Kuma uwarki bata koya miki yadda ake gaida bako ba ko?" Ta sake yin kasa da kanta ba tare da ta kalle shi ba, cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" Jawar wanda tunda ta shigo falon idanuwansa akan da suke, ko kiftawa baya yi. A ƙasan zuciyar shi yana jin kamar ya taɓa sanin mai irin fuskar. A hankali ya amsa, "Lafiya lau." Ta tashi ta fice kawai ta waje abin ta ya bi ta da kallo. Sannan ya mai da kallon shigun Ziyada ce, "Baby, wace ce wannan?" Ji ta gaban ta ya faɗi. Dama tun ranar farko da ya zo ya ce bai san ta ba, ba su ƙara haɗuwa ba. Ko ya zo gidan har ya gama abin da yake ya fita, ba su taɓa haɗuwa ba sai yau. Kuma bai taɓa yi mata maganar ta ba. Wani malalacin murmushi ce ta ce, "Wannan ya aikin gidanmu ce, Ladiyo sunanta. Me ya faru hala kake tambaya haka?" Ya ce, "Ba komai, kawai da ya gani ne kamar na san fuskar a wani wurin." Tuni ta ji bugun zuciyarta ya karu, lalle kuwa akwai matsala. Gashi momi ba ta nan. Lokacin cewa ya shi bai santa ba fa a da, amma me yasa yau zai ce wai kamar ya santa? Me yake faruwa? Lalle fa akwai matsala. Ya katse tunanin da take yi ya ce, "Bari in koma gida, zan ɗan yi shirin tafiyar ne." Ya miƙe kawai ya fice ya bar ta nan zaune tana tunanin me zai faru. Yana isowa bakin gate ya ci karo da Yasmin tana tambayar baba mai gadi. "Dan Allah baba, Zaituna fa?" Jin ta ambaci sunan Zaituna ya ji kanshi ya ƙara sara. A ina ne ya taɓa jin irin wannan sunan? Baba Sale ne ya kalle shi ya ce, "Malam Muhammad, an fito?" Ya ce, "Ina fito baba, to a sauka lafiya." Kallon ta yake kamar ita ce za ta gaya mishi wace ce mai wannan sunan. Ita ma shi take kallo har ya fita. Sannan ta kalli Baba Sale ta girgiza mishi kai alamar maganar da suka yi ta yi tasiri a cikin zuciyar shi. Sannan ta ce, "Baba, ga wannan wayar ka ba Zaituna, ka ce mata ta bar ta a silent, ta riƙa ɓoye ta, za mu riƙa yin magana. Kuma ka gaya mata cewar na kai wa Malam Suleiman ɗin wasikar da ta bani, malamin su na Islamiyya." Takardar da Zaituna ta jefa mata rana har momi take tambayar ta takardar me, sai ta ce ita ma bata sani ba, daga jakar Yasmin ta faɗo. Ya ce, "To ba matsala, zan bata kuma zan gaya mata." Ta juya da sauri ta shige motar ta wuce, kada muguwar ta dawo ta cin mata ta kullawa Zaituna wani sharrin. Sai da suka yi tafiya mai nisa sun yi kusa da garin Jere na hanyar Kaduna sannan ya ja ya tsaya. Ita ma ta tsaya, duk suka fito a tare. Ya nuna mata wani gwagwanin mota duk ta ƙone, yanayin ta dai zai nuna maka cewa golf ce, amma ta koma baki girin. Ya ce, "Kin gani ko? Kuma ina fatar kin shaida wannan motar taki ce. Na haka ki daina kokonto a kaina, kin sani sarai tunda na iya aikata wa dan uwana, wane ne a duniyar nan ba zan iya aikata mishi haka ba?" Sai yanzu ta ji hankalinta ya kwanta tunda yanzu ta ga tabbas cewa sun mutu. Daga yanzu ko ta yi mafarki da ita aikin banza ne, tunda ba za ta dawo daga lahira ta cin mata ba. Komai tsawon lokaci za ta zo ta daina mafarkin nata. Tun daga lokacin ta ji zuciyarta ta dan saki, ta dan ƙara matsawa kusa da konanniyar motar ta ce, "Mariya, me yasa kike bibiya ta bayan kin daɗe da sheka a barzau?
Please, na roƙe ki da ki zaman ki lafiya, ni ma ki bar ni in zauna lafiya. Hashimu da ke kallon ta cikin mamaki ya ce, ni fa ban gane waɗannan maganganun da kike ba. Me yake faruwa ne? Sauki ajiyar zuciya ta ce, ba za ka gane ba, kai dai kawai ka bar shi. Ya ce, to gaskiya yanzu sai kin ƙara bani ko da 500,000 ne, saboda wallahi waɗancan da kika bani sun sha kashi. Ta ce, haba Hashimu, kwata-kwata yaushe na biya ka miliyan 2, balle yanzu ka damun da magana cewa wayin ƙara maka. Ya ce, Hajiya Lela, kuɗin nan fa akwai su. Ko a kuɗin ɗan uwana ba wani abin kirki kika bani ba, balle yanzu na san kin ƙara yaga sosai a wurin wannan mijin naki. Kuma kin san sirrikan da ke tsakaninmu suna da yawa. Sai da biyan manyan kuɗaɗe sannan za su riƙa ɓoyuwa fa. Ta san halin Hashimu sarai, ba shi da mutunci ko kaɗan, bai san sabo ba. Gashi sirrinta babu wanda bai sani ba, gara kawai ta bi shi a yanda yake so domin su zauna lafiya. Ta ce, kai fa akwai karta da tsohuwar magana. Yanzu idan na koma gida ko zuwa gobe ne zan turo maka. Amma yanzu me kake yi da kuɗi haka da yawa? Na ga waɗancan lokutan baka wani damuwa da kuɗi ba kamar yanzu ba. Murmushi ya ce, kin san da da yanzu ba ɗaya ba ne Hajiya. Komai ya canja. Sannan suka shiga motocin suka juya don komawa gida. Zaituna ko tana koma cikin gida ta ji idanuwanta sun ci tab da hawaye. Ta rasa ko na menene. Ita dai ta san tabbas ta cire shi daga cikin rayuwarta, to amma duk wannan damuwar ta mecece? Ita yanzu in ba kewar aminta ba da ta dan uwanta babu abin da yake damunta. Saboda kawai da ake cewa wai ba dan uwanta ba ne, yanzu da baya nan shi ma ta yi kewarsa matuka. Nan ta shiga share hawayenta. Ke ta ji Ziyada a bayanta tana kiranta kamar bata san sunanta ba. Ta jiyo ta ce, na'am. Ta bai baki ta sannan ta ce, munafuka, hawayen me kike gogewa bayan kin je kin dagula mana hiran mu? Wallahi idan kika ga Jawad ya ƙara zuwa kika yi gigin ƙara ta a kafarki zuwa gurin, sai na miki wulakanci na ƙarshe, shegiya mai bakin uwa. Wallahi in dai akan Jawad ne sai dai idanuwanki su turare ga baki ɗaya saboda kuka. Ya riga da ya miki nisa, sai gani sai hange. Nan ta bangaje ta ta wuce tana huci. Ita ma wucewa ta ci gaba da aikin da ke gabanta cike da jin haushin kanta na me yasa ma ta ji inda suke. Alhalin ba ta da wata manufa na cewar wai ta dagula musu hira ko wani abu. Kawai dai ta ga ana kiranta ne, wataƙila kiran mai muhimmanci ne, shi yasa ta yi hanzarin kai mata wayar. Komawa gida ya zuciyar shi da a dagula, shi dai bai san menene ke damun kanshi ba. Ya shiga don ya kwanta da niyyar yin bacci ko zai samu idan ya farka kan ya dan rage mishi ciwo. Sai wuraren ƙarfe 2:30 Hajiya ta shiga tashin shi. Ya farka ya buɗe idanuwan shi hankali ya ce, Hajiya, har ƙarfe 1 ta yi ne? Yana tambayar ta amma bai motsa daga inda yake ba. Ta ce, in yi to ƙarfe 3 na rana yanzu. In baka ji ba ka ji. Nan ya saurin miƙewa ce, subhanallah, wallahi kin ga ko sallah ban yi ba. Nan ya nufi ban ɗaki da azama yi wanka ya alwala ya fito. Ya sallah sannan ya fito ya zo falo ya tarar da Zahra a zaune. Da alama bata daɗe da zuwa ba. My sweet sister, shi kika zo? Cikin murmushi da jin kewar dan uwan nata, saboda kwata-kwata yanzu sun ma daina magana a waya. Ta ce, ya ban fa awa ɗaya da zuwa ba, ango ka sha kamshi. Shi ma murmushin ya ce, ito in dai kamshi ne kullum cikinsa nake. Ya kike a gida, ya Ahmad da Afna? Ya komai lafiya, ya shirye-shiryen? Shirye-shirye ga muna a kai, ya naku? Ta ce, mu ma ga muna muna yi. Allah ya taimake mu ga baki ɗaya. Ya ce, amin, kin ga yanzu zan shirya insha Allah in wuce. Ta ce, to yaya, Allah ya tsare hanya, da lafiya. Ya dan ci abincin rana sama-sama kamar yadda yake yi a kwanakin nan, sannan ya fita ya je ofis cikin sauri ya ɗauko wasu takardu ya dawo. Ya haɗa a jakar shi ya rataya, wanda yanzu mafi yawan samari har da yan mata zaka gan su rataye da ita. Nan ya saka kaya kala biyu da duk wani abin da zai buƙata daga yau zuwa goben a cikinta. Sai wuraren la'asar sannan ta tuna yau fa bata kai wa Baba Sala abinci ba. Inna lillahi kawai ta furta, sai sauri ta nufi kicin ta ɗauko kula ta nufi inda yake zama. Ta tarar da shi zauna kan kujerar roba, ya dawo daga masallaci yin sallar la'asar. Na Allah baba ka yi haƙuri, wallahi na manta ne yau. Murmushi ya ce, babu komai Zaituna, kin da ci abincin ko? Ta gyaɗa mishi kai alamar i. Sannan ya dan waiga gefe da gefensa bai hango kowa ba, ya ciro karamar wayar da Yasmin ta bashi dazu. Ya mika mata da sauri ya ce, karɓi wannan. Yasmin ce ta ce in baki wannan, sai ki ɓoye ta sosai yanda zaki riƙa ji daga gare ta. Kuma ta ce ta kai miki saƙon ki ga malamin ku.
Ƙarshe kuma ki ji tsoron Allah, ki kiyaye da wannan wayar, kada ki riƙa abin da bai dace ba da ita. Kuma ki kula, idan har Hajiya Laila ta gano, ƙarshen zamana ya zo kenan a gidan nan. Kuma ki ƙara sa haƙuri, insha Allah komai zai zo ya wuce, kin ji ko? Ta ce to baba, na gode. Ta tashi ta koma cikin gida, ta ji daɗi a ranta. Ko ba komai za ta riƙa jin muryar Yasmin, za ta ɗan rage mata kewa. Tana shiga ta kunna wayar, ta saurin danna ta a salon. Ta shiga wajen lambobi, ta ga rubuta Malam Suleiman, sai kuma Yasmin. Nan ta fara kiran Yasmin ɗin, ringin biya na uku ta tsinke kiran, ta kira ta. Bandaki ta shige, ta make murya kamar barauniya. Hawaye yana sulalo mata akan kuncinta. Ta ce Yasmin, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Yasmin ce ta ce haba Zaituna, dan Allah ki daina wannan magana, ai yanzu mun riga da mun zama ɗaya. Am na kai malamin ku wasiƙar, wallahi baki ga yanda ya ji mamun abun ba. Kuma ya ce insha Allah za a yi taimaki addu'a, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, baba mai gadin gidan kuma baki ga yanda yake taimaki ƙoƙari ba. Ke dai kawai ki kula da kyau. Ta ce to ba matsala, na gode, sai mun yi magana. Sannan suka yanke wayar. Yanzu kan tana ji tana ƙara samun gamsuwa sosai a zuciyarta da irin abin da take ji daga bakunan su. Ko ba komai akwai waɗanda suke taimaka mata, kuma ta san insha Allah addu'o'insu ba za su tafi a banza ba. Wuraren ƙarfe 5 Abba ya dawo, ita ma momi bata da dawa ba. Baba Sale ya tare shi a gida, ce mishi dan Allah yana son ya mishi uzuri, zai je garin su yau da yamma. Gobe insha Allah zai dawo da wuri. Abba ya mishi izini, dama zuwan shi garin nasu bai wuce kwana ɗaya. Baya wuce kwana ɗaya ko biyu duk lokacin da zai je. Ziyada da ta gagara momi ta dawo ta cin mata a falo cikin shagwaba, ta ce haba momi na, yau ina kika shige ne sai yanzu? Gashi abubuwa kamar suna so fa su kwaɓe. Momi ce ta zaro ido waje ta ce kamar ya, me kike nufi da cewa abubuwa suna so su kwaɓe? Ta ce momi, da Jawad ya zo da safe ya yi min zai min sallama, wai zai je Kano, gashi sai cewa ki ba shi da lafiya. Sannan wannan munafukar muna tsakiyar hira sai kawai ta shigo, yana ta kallon ta har ta wuce. Nan ya shiga tambaya wai wace ce ita. Momi ce ta sa hannu ta dafe ƙirji ta ce ya ce wace ce ita? Lalle ko akwai matsala. O ni Laila, matsala sai so take ta kunno kai. Daga na toshe wannan sai wannan ta tashi. Kira min shegiyar. Nan ta tashi ta kira, ta zo gaban momi ta durƙusa, jiki a sanye ta ce Hajiya, barka da dawowa. Kin da lafiya? Ji kawai ta rufe ta da duka. Dukan da take yi ta ko'ina tana cewa shegiya mai kashin siya. Ko baki ce na da lafiya ba, gashi kuwa kin gani lafiya. Uban wa ya ce ki je gun hirar Ziyada? Cikin kuka take cewa dan Allah Hajiya ki haƙuri, wallahi wayar ta ce na ji tana ringin, shine na kai mata. Sai da ta jibge ta saranta sannan ta ce wallahi wannan ma so mun taɓa ne, idan na ji ko na ƙara ganin kin je gun hirarta sai kin yaba wa ya zakinta. Tashi ki je ki kawo min abinci. Tashi ce jikinta sai tsuma yake yi, ta nufi kicin tana share hawayenta, ta ɗauko mata abincin ta kawo mata. Ɓangaren Jawad kuwa fitowa ya da jakashi yawa su daɗi sallama da ajiye shi. Dadi ne ya ɗauke shi a motar sai filin jirgi, sai da ya tabbata sun tayi sannan ya juya da gida cike da tausayin ɗan nashi. Su fa baki ɗaya yanzu bala'in tausayin ɗan nasu ke ji. Tun lokacin da ya da sa kafa ya bar gidan, zuciyar shi ba a nitsa take ba. Ya san tabbas bai ga Ammi ba, bai ga Zayyan ba, amma kuma ya kasa tunanin me yake faruwa. Gashi yana gani abubuwa a gidansu na yini ɗaya waɗanda bai gane kansu ba, kuma yana gani kamar ba daidai ba ne, amma ya kasa tambayar momi. Har jiya tana cewa wai sun mutu, sun mutu, ko ma dai yaya ne yanzu dai sun iso, sun isa dawowa daga inda suka tafi, in dai ba mutuwar suka yi ba. Sannan yanzu gashi ya zo Lagos, amma yana har ya rasa me ya tsaida shi ga koma gida. Duk sanda ya ce yana so ya zo sai momi ta ce wai ya bari ya ƙara hutawa. Ko yanzu zaune kawai yake, amma zuciyar shi fallasan koma gida ya ji me yake faruwa ne. Ciro wayar shi ya aljihu ya shiga kiran momi, ringin kusan 5 sannan ta daga. Ya ce momi, na yi ni a gida, ya abba, ya sami da Zaituna? Nan ta murmushi kamar tana ganin ta ce lafiya kalau Yazid, gida lafiya kalau, kowa da kowa yana nan lafiya. Ya kake kai ma, ya Lagos din? Lafiya lau momi. Cikin fargaba amsar da za ta bashi ya ce momi, to yanzu zan iya dawowa gida? Wallahi garin nan ya ishe ni, kuma kin san ba tare da dan uwana nake ba, shi yasa garin ya ƙara yi min kunci. Gashi ko na kira shi ba na samun shi a waya, kowa ma na daina samu a waya, ko abba ba ko da yaushe nake samun shi ba. Ta ce na sani ai, amma tunda na ce ka jira ai sai ka jira har lokacin da na ce. Idan ko ban isa da kai ba sai ka nuna a duniya cewa ba ni ce na haife ka ba.
Ya saurin cewa, "Dan Allah Momi, ki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba. Dan Allah ki gaida kowa da yake gidan, sai da safe." Ta saurin tsinke kiran ta tsaki ta ce, "Wallahi wannan Yazid din yana da taurin rai sosai. Idan ban yi da gaske ba sai ya jawo min matsala a ayyukana." Daidai nan Ziyada ta shigo ɗakin da murna falaranta ta ce, "Momi, yanzu ne waya da ƙawayena. Ƙawayena ɗin nan Zilo da Zimbo. Wallahi Momi, kin san yaran nan sun yi a rayuwa. Yaya Yazid ne kawai ya raba da su, baki ga yadda suka ƙara gogewa ba." Momi ce ta ce, "Ai yanzu ya gama kira na, wallahi yanzu da abin da yake yi wani lokacin sai ya riƙa ji kamar ba jini na ba. Har yanzu ya kasa fita harkar mutanen nan fa. Ko yanzu zancen su yake min har da shegiyar yarinyar nan. Amma ina nan akan buƙata, ba zai dawo ba sai na kammala abin da na sa a gaba. Yanzu duk wata ƙawa taki da kika san ta amsa sunan ta kawa, ki kai mata katin gayyata. Amma kar su wuce su biyar. Wannan shi zai nuna kina da class. Kuma sannan ki karɓi kuɗi daga hannun shi ki saya musu anko. Ki haɗa musu da 20,000 20,000, saboda kin ga bikin na manya ne. Ko ni yanzu zan karɓi kuɗi daga hannun abbanki in saya wa ƙawaye na anko, in haɗa musu da kuɗin ɗinki. Sannan na yi wa Hajiya Bintu magana, za a yi oda ta fridge da abubuwa yanda za a saka abubuwa masu sanyi a ciki yanda ba za su lalace ba, da kuma abubuwan rabo kala-kala wanda za ki raba wa ƙawayenki. Oh, masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.